ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya sake kaddar haɗuwarmu a wannan masallaci mai albarka na Sheikh Jibril Umar Jibril, masallacin Juma'a na Triumph da ke nan unguwar Fagge a jihar Kano, tarayyar Najeriya, a wannan rana ta Litinin 29 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana shekara 1445, wanda kuma yau shine 13 ga watan 11 shekara ta 2023 miladiya. Mun haɗu don ci gaba da darasinmu na mako-mako a cikin littafin Al'azkar na Imamun Nawawi alaihi rahmatullah, littafin da yake koyar da mu zikirai da addu'o'i na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a kai kawo ɗin shi na yau da kullum. Wannan shine darasinmu na 67 a cikin wannan littafi. Za mu tashi sabon littafi, Kitabul Azkar wa Da'awati lil Umuri Al'arida, littafin da yake bayani dangane da zikirai da addu'o'i don wasu al'amura da suke bujurowa. Ma'ana wani abu ne ya bujuro maka wanda a urfi ba haka abubuwa suke gudana ba, sai wani abu ya bujuro. To waɗannan ababai masu bujurowa lokaci bayan lokaci, su ma akwai zikirai da addu'o'i da manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya koyar da za mu ringa yi domin samun amfani ko samun garkuwa daga cutarwa. Malam ya ce, i'lam annama zakartuhu fil abwabi sabiqa, ka sani abin da na ambata maka a babubbukan da suka gabata, ya takarraru fi kulli yawmin wa lailatin, abubuwa ne da suke maimaituwa a kowane yini da dare. Zikiran da ya gaya maka a baya zikirai ne da kullum ana yin su, suna maimaituwa. Ala hasabi ma taqaddama wa tabayyana, gwargwadon yadda ya gabata kuma ya bayyana akai bayanin su. Wa amma ma azkuruhu al'ana, amma abin da zan ambata maka yanzu na zikirai da addu'o'i, fahiya azkarun, zikirai ne, wa da'awatun, da kuma addu'o'i, takunu fi awqatin, wanda suke kasancewa a wasu lokuta, li asbabin arida, saboda wasu sabubba da suke bujurowa. Falihada, dan haka, la yultazamu fiha tartib, ba a lazumta sai mun jera su a jere ba, kawai zan ringa kawo su yadda suka zo. Babi na 75, babu du'a'il istikharati, babin da yake magana akan addu'ar istikhara. Istikhara a larabci in an ce al-istikharatu shine talabul khirati fi shay'i, neman zaɓi a cikin wani abu, neman zaɓi a cikin wani abu. A kuma istilahi shine talabu sarfil himmati lima huwa al-mukhtaru inda Allah wal aula, neman juya himmarka, ka himmatu da yin wani abu sai ka karkatar da wannan himmar taka ta koma kana neman zaɓin Allah.
Ina so in yi abu kaza, shin na yi ko ba zan yi ba? To a nan gurin karka rinjayar da abin da ranka ya fi so, in yi kawai ko kar in yi kawai. A'a, ka miƙa wa Allah zaɓi, ya zaɓa maka wanne ne ya fi yin ko rashin yin. Domin shi Allah shi ya san daidai, kai baka san daidai ba. Shi ya san gaibu, kai baka san gaibu ba. Ya zaɓa maka abin da ya fi dacewa. Bisalati, ta hanyar yin sallah, aw du'a waridi fil istikhara, ko ta hanyar yin addu'ar da ta zo ta neman zaɓi ɗin ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine ma'anar al-istikhara da yace za a shiga babin ta yanzu. Ma'ana babin da za a shiga babi ne da zai koya maka addu'ar da ake yi yayin da ka himmatu da wani abu, kana ta so ka yi ko ba ka so ka yi, sai ka miƙa wa Allah zaɓi. To ta yaya ake miƙa wa Allah zaɓi? Addu'ar ita ce abin da zai karantar da mu a cikin wannan babi. Kafin shiga cikin addu'ar da ya kawo, akwai masail da ya kamata mu sani dangane da ita istikhara, abubuwa da suke da alaƙa da ita kafin ka sanya ake yin addu'ar, don ka shige ta ala ilmin ala basiratin. Na farko mun ji menene al-istikhara din, matsala ta farko kenan. Na biyu, hukuncinta. Malamai gaba ɗaya sun haɗu akan cewa addu'ar istikhara sunna ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Hadisin da malam ya kawo na Jabir ibn Abdullah wanda Imam al-Bukhari ya fitar shine hujjar shar'antuwar ita wannan wato addu'a ta al-istikhara. Ma'ana sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Lokacin da ka aikata ta, bayan kayi abin da ka bawa Allah zaɓi, za kuma ka samu ladan koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Abu na uku, wace hikima ce ta sa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koyar da muminai yin addu'ar istikhara yayin da suka himmatu da yin wani abu? Mecece hikima a cikin haka? Hikimar shine ana so a mai da bawa ya zamto komai nashi yana sallama wa Allah ne subhanahu wataala. Ya yarda cewa shi bawa ne, akwai ubangijin shi. To wannan ubangijin shine yake da ikon sarrafawa da gudanarwa da tsara mai komai. In ya tashi yi, ya miƙa mai, ya tsara mai. Kamar yadda yau a gidanka a matsayinka na shugaba kana so duk abin da iyalanka za su yi ya zama na kai ka ɗora su a kai, saboda kai ne shugaba a gidan. To haka wannan babbar hikima ce ta ƙulla alaƙar bayi da Allah subhanahu wa ta'ala da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Ya nuna maka cewa ka zama mai sallama wa al'amarin Ubangiji, mai miƙa komai nashi, ka zama ba ka da wayo, ba ka da dabara, la haula wala quwwata ɗin nan da muke faɗa ta zama a aikace ba a iya baki ba. Ba ka da dabara, ba ka da tsimi, ba ka da tanadi, ba ka da wayo, ba ka da ƙarfi, sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara maka. Wannan ba ƙaramin abu ba ne, kuma wannan shine abin da ake nema a gurin dukkan wani mumini don ya kuɓuta duniya da lahira. Sai abu na huɗu, sababin da yake sa a yi istikhara. Menene dalilin da yake sa ka yi addu'ar istikhara? Abinda malaman mazhaban nan guda huɗu suka haɗu a kai cewa ita istikhara ana yin ta ne a cikin al'amuran da bawa bai san menene daidai ko rashin daidai ba. Amma abin da ka riga ka san abu kaza daidai ne, abu kaza ba daidai ba ne, ba buƙatar istikhara a nan. Misali, zalunci, cin dukiyar mutum haramun ne, ai kowa ya san wannan ko? Sai ka samu wata dama ga dukiyar za ka iya ci, Sai ka ce to na ci ko ba na ci ba, bari dai in yi istikhara. Ba buƙatar istikhara anan, ai ka san haramun ci. Ina fata an gane. Taimakawa sada zumunci daidai ne ko ba daidai ba ne? Za ka sada zumunci ka ce bari dai in yi istikhara, na je ko ba na je ba, ba a yi anan. A'a, abinda hukuncinsa ya ɓuya gare ka, baka san daidai ba a ciki, baka san abin da yake ba daidai ba, to a nan ne ake yin istikhara. Abin da aka san daidai ne ko ba daidai ba ne, akan yi istikhara, amma idan ya zamana ma'ana an samu wani tarnaki a cikin, misali aikin haji, ai umarni ne, yana daga cikin rukunan musulunci. Ba buƙatar kana da kuɗi ka ce wai bari in yi istikhara na je aikin haji ko ba na je ba. Amma in ya zamana ana cikin wani yanayi, misali na rashin aminci na hanya ko wata fitina, za ka yin istikara, na je bana ko in bari sai baɗi. Suka ce ka iya yi ana, duk da ka san yin shi ne daidai, to amma yanzu akwai wani abu da ya bujiro wa wannan aikin, to akan wannan abin da ya bujiro ne za ka yi istikarar, ba akan asalin aikin ba. Ina fata an gane. Ma'ana mahallin da ake yin istikhara shine a abubuwa na halal. Abubuwa na me? Na halal. Abu kaza yin sa halal ne. Misali, na sami 'yan jari na, ina da kuɗi, sai nake sha'awar in fara harkar kayan gwari. An ce harkar wani mai harkar ya zaunar da ni ya mun bayani yadda take, sai na ji akwai alkhairi a ciki. Wannan kasuwancin ai halal ne ko? Mubah. To kar ka tsinduma kawai ka je ka zuba kuɗinka. E, na yi shawara da shi, ya gaya min cewa ga yadda take, ga yadda take, to ba matsala, zan istikhara. Sai ka zo ka yi istikhara, shin na yi wannan ko bana? Duk inda ta kai da alkhairi sana'ar ta iya yiwuwa kai kuma ka shige ta, kai bata zama alkhairi a gurinka ba. Sau da haka idan kai istikhara, abin da ka fi nutsuwa da shi a ranka, ka ji ka sakankance ka nutsu ka yi, to Allah ya zaɓar maka ita, sai ka je ka yi. In ka ji hankalinka ya sauka daga kanta, to kar ka kuskura ka je ka yi, da matsala. To mun ji sababin da yake sa a yi istikhara ko a ababen da suke mubah, ko kuma wancan abin da an san daidan shi da rashin daidan shi, amma wani abu ya bujiro a kan shi. Abu na biyar da za mu yi magana a kai, yaushe ake fara yin istihara? Bayan an gama maka bayani, ka himmatu, ko aure kake so ka fara neman auren wata yarinya, lokacin da ka ji abin ya ɗarsu a ranka, lokacin za ka yi sallar istikhara, ko sai bayan ka je ka nemi izini a gurin iyayenta, an baka izini ka fara zuwa, sannan za ka yi istikhara, ko sai an nutsa an je can? Da yaushe ake yin ta? Ita addu'ar istikharar nan ana so daga lokacin da ka ji ka yi azama, ka himmatu a ranka, ina so in yi kaza, ba na riga na shiga na fara ba, ina son in yi kaza, to a wannan lokacin ne ake yin wannan ita addu'a ta istikhara. So da haka abin da ka ji a ranka bayan ka yi istikharar, na ka nutsu da abin ko baka nutsu ba, sai ka gina hukunci a kai, za ka yi ko ba za ka yi ba, ba bayan ka riga ka shiga ba. Wani sai an zo an yi nisa, ya zo yana neman yarinya, an yi nisa, an mai magana, to ka fito, sai ya ce to bari in je in yi istikhara. Ƙarya yake yi dama. Tun kafin ka je gurinta za ka yi istikhara. In ya bayyana maka ka nutsu da abin, sai ka je. In baka nutsu ba, sai ka kauce. In ba alkhairi ba ne, ko da ka ji ka nutsun ka je, a cikin addu'ar akwai abin da ka roƙa a gurin Allah, sai Allah ya kawo hanyar da za abin ya warware cikin sauƙi, a canza shi. Sai abu na Shida, kafin ka yi istikhara ana so ka fara yin shawara duk abin da za ka yi. Kamar yadda na gaya mana ɗazu, ka sami 'yan kuɗi kana so ka yi harkar kasuwanci, ka juya su, domin in ka bar su a haka ana zarar su, ana zarar su, zara ba ta barin me, ba ta barin dami, za su iya lallacewa. Sai kake so ka juya su. To lokacin da ka ji ka himmatu kana so ka juya, kafin ka yi istikharar shawara ake fara yi. Sai ka samu wani masanin kasuwanci mai hankali wanda ya san ya kamata, kuma mai wanda a zahiri ka san yana nufinka da alkhairi, ba zai baka gurguwar shawara ba. Sai ka fara neman shawarar shi. Na samu wasu 'yan kuɗi da sun kai kimanin kaza, wace harka ce kake ganin za a iya yi da wannan kuɗin da za a iya samun alkhairi? In ka ji na wannan, ka samu wani ma, ka samu wani ma, sai ka haɗa bayanai. Abin da ka samu a cikin nan ka ji ya ɗarsu a ranka, to kuma sannan shine sai ka biyo baya da me? Istikhara. Ina fata an gane. A yarinya ce ka gani sai ka ji kana santa, kana so ka nemi aurenta, kafin ka yi istikhara fara zuwa ka ɗan yi bincike a kanta. Ya halayyarta, ya iyayenta, ya mu'amalarta da manya, ya mu'amalarta da sa'anninta, ya mu'amalarta da yayyanta, ya mu'amalarta da ƙannanta, duk yana da tasiri a cikin zamantakewar aure. Mu'amalarta da iyayenta shi zai gwada maka yadda za ta yi mu'amala da iyayenka fil ghalib. Mu'amalarta da yayyanta shi zai gwada maka yadda za ta yi mu'amala da waɗanda suke sama da ita ta ɓangarenka. Mu'amalarta da ƙannanta shi zai gwada maka yadda za ta yi mu'amala da naka ƙannan da 'ya'yanta. Mu'amalarta da ƙawayenta kafin ka aure ta, ya mu'amalar ƙawayenta ne masu bata shawara, masu kaza, masu kaza, to kenan an yi aure masu za su ringa tsara rayuwar gidanka. Duk sai ka yi wa'innan abubuwan, ka samu wani mai hankali wanda ya santa ya maka bayani a kanta. In ka ji irin wacce za a iya zuwa ce, to sai kuma ka yi istikhara. Kun gashe al-istisharatu qabla al-istikhara, neman shawara kafin neman zaɓin Allah. Shine Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa shawirhum fil amr, ka shawarci sahabbai a cikin kowane al'amari. To balle kuma ni da kai, Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ake sarrafa shi da wahayi, shi ma an ce yayi shawara, balle irina gama gari irinka irinki, sallallahu alaihi wa sallam. Sai abu na bakwai dangane da matsaloli akan al-istikhara, karatun da ake yi a sallar istikhara. Ka yi sallah, za ka yi addu'ar istikhara, me ake karantawa a cikin sallar? Dangane da abin da ake karantawa a cikin sallah, akwai ra'ayi kan malamai guda uku. Na farko, ra'ayin malaman Hanafiya da Malikiya da Shafi'iyya, banda Hanabila kenan ko jumhur, sun tafi akan cewa mustahabbi ne a raka'ar farko bayan ka karanta Fatiha sai ka karanta qul ya ayyuhal kafiruna. A raka'a ta biyu bayan Fatiha qul huwallahu ahad, suratul Ikhlas. Suka ce hikima a nan shine dan ana so kai ikhlasi, ka tsantsance komai zuwa ga Allah a cikin sallar. Ka yadda ka sallama wa Allah, shi yasa ma kai suratul Ikhlas da suratul Kafirun. Wannan shine ra'ayin malaman Hanafiya da Malikiya da kuma Shafi'iyya. Wasu daga cikin magabata su kuma suka ce bayan ka karanta suratul Fatiha a raka'a ta farko, zaka karanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun wa huwa Allahu la ilaha illa huwa lahu alhamdu fil ula wal akhirah wa lahu al hukmu wa ilayhi turja'un. A raka'a ta biyu bayan Fatiha sai ka karanta Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Suka ce hikima ta karanta wannan raka'a ta farko, ka ce wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, tunda dama sallan neman zaɓin Ubangiji kake yi ko? To karatun ma ya kamata ka nemo wanda yake da alaka da zaɓin ubangijin. Suka ce gashi Allah ya ce wa rabbuka, kuma Ubangijinka, yakhluqu ma yasha'u, shi yake halittar abin da ya ga dama, wa yakhtar, ya zaɓa abin da ya ga dama. Ma kana lahumul khiyara, su bayi ba su da zaɓi. A matsayinka na bawa baka da zaɓi. Subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun, tsarki ya tabbata ga Allah, ya ɗaukaka ga biran abin da suke yin tarayya da shi. Wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun, Ubangijinka ya san abin da zukatansu suke ɓoyewa da wanda suke bayyanawa. In ma a zuci, a baki ne kawai ka zo ka ce za ka bar wa Allah zaɓi, amma zuciyarka kai ka gama yanke hukunci, Allah ya sani. Wa rabbuka yakhluqu wa ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun. Wa huwa Allahu la ilaha illa hu, shine Allah wanda yake babu abin bautatawa bisa cancanta sai shi. Lahul hamdu fil ula wal akhirah, yabo da godiya sun tabbata a gare shi a farko da ƙarshe. Walahul hukmu, hukunci gare shi yake. Wa ilaihi turja'un, kuma gare shi za ku koma. Kun ga ta dace da muƙamin ko? Ta dace da gurin ita ma. A raka'a ta biyu, wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin, bai kamata ba, bai dace ba ga wani mumini ko wata mumina mace, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan Allah da manzan Allah suka zartar da wani al'amari, an yakuna lahumul khiyara, bawa namiji ko mace ya zamto shi kuma yana da nashi zaɓin. Allah ya zaɓa abin da za a yi, ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga yadda za a yi, kai kuma bawa ka ce ni ina da nawa tunanin, bai kamata ga mumini. Wa man ya'si Allah wa rasulahu, dukkan wanda ya saba wa Allah da manzan shi, faqad dalla dalalan mubina, haqiqa ya bata bata mabayyani. Sai ra'ayi na uku wajen abin da za a karanta a sallar al-istikhara, shine ra'ayin malaman Hanabila da wasu daga cikin fuqaha'u, suka ce ba wani abu da aka ayyana, duk abin da ka karanta yayi, duk abin da ka karanta yayi. Na'am, wannan ra'ayin na uku haka al'amarin yake, ba sharaɗi ba ne sai ka karanta waɗancan abubuwan, amma dai shi tasirin addu'a kamar yadda na sha gaya mana, duk abin da za ka yi na addu'a, ko da za ka kiran Allah ka nemo sunan da yake da alaƙa da abin da za ka roƙa, wannan ya fi tasiri wajen addu'a. So da haka wannan ra'ayin na biyu na waɗanda suka kawo waɗannan ayoyin da suke da alaƙa da neman zaɓi yana da matuƙar muhimmanci. Amma baka haddace ba ko baka iya ba, to ka karanta koma mai, amma in ka iya ka karanta su, yana da tasiri ka ƙulla alaƙar sallar taka da addu'ar da duk wani aikin da za ka yi a cikin sallar. Sai matsala ta takwas, a ina ake yin addu'ar istikhara? Tunda malam zai gaya mana addu'ar ko, to a ina ake yi? In an tada sallah, a cikin sujjada, bayan an idar da sallah, yaya, a ina ake yin ta? Shine matsala ta takwas ta ƙarshe da za mu ambata. Malaman Hanafiya da Malikiya da Shafi'iyya da Hanabila, almazahibul arba'a kenan, suka ce ana yin wannan addu'ar ne bayan an idar da sallah, kayi sallar ka raka'a biyu, sai ka biyo ka karanta ta, saboda shi ne abin da ya daidai da hadithin. Su sun fassara da Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce idan ɗayanku ya himmatu da wani al'amari, ya yi sallah raka'a biyu ba ta farilla ba, ya yi sallah raka'a biyu, sannan sai ya karanta wannan addu'a. Suka ce kun ga wannan abin da ya biyo baya, thumma, sannan ya karanta, kaga bayan ya gama sallah kenan. Suka ce abin da Hadisin yake nunawa kenan. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa na biyu, shafi na 265, shi kuma sai yake cewa mas'alatun fi du'a'il istikharati hal yaɗu bihi fi salati. Mas'ala dangane da sallar istikhara, za a karanta wannan addu'ar ne a cikin sallah an ba'da salami, ko bayan an yi sallama? Malam ya ce aljawabu, amsa, yajuzu du'a fi salatil istikharati, ya halatta ka yi ta a cikin sallah ɗin, sallar istikhara, wa ghairiha, da watan sallar ma, ko wata sallah ce ta nafila ba sallar istikhara ba. Misali kana tahiyatul masjid, sallar da ba ta farilla ba. Shi Shekul Islam ya tafi akan cewa ba sai ka ware wata sallah muayyana ba, kawai annabi ya ce ba ta farilla ba, duk sallar da take ta nafila zaka iya yi a ciki. Ka zo ka yi tahiyatul masjid zaka iya yi, ka yi sunanun rawatib zaka iya yi, rak'atayil fajr kai zaka iya yi, sallar walaha kai zaka iya yi, salatul ishraq kai zaka iya yi. Yace qabla salami, kafin sallama, wa ba'dahu, da bayan sallama, duk zaka iya yi. Ma'ana abin da yake so ya gaya ma, saboda mun karanta da ku wajen yin addu'a, halaccin yin addu'a ta du'a'u mas'ala a bayan sallar farilla, mun karanta saɓanin malamai akan me ake nufi da aƙiba. Ana nufin bayan ka gama tahiya kafin kai sallama ko bayan ka yi sallama. Shi yasa a nan gurin shi ma sai ya ce wannan aƙiban da Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ka yi sallah zai iya ɗaukan kafin kai sallama ka gama tahiya ka karanta addu'ar, zai iya ɗaukan bayan ka yi sallama. Kuma duk wanda kai a fatawar Shekul Islam Ibn Taymiyya yayi. Wa du'a qabla salami afdal. Ibn Taymiyya ya ce yin addu'a kafin sallama shi yafi falala akan yi bayan kayi sallama. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama aktharu du'aihi qabla salam, domin annabi sallallahu alaihi wa sallam mafi yawan addu'o'in da yake yi yana yin su ne kafin yayi sallama. Wal musalli qabla salami lam yansarif, shi kuwa mai sallah kafin yayi sallama bai fita daga cikin sallah ba. Fa hadha ahsan, shine abin da yafi kyawu. Wallahu ta'ala a'lam, Allah maɗaukaki shine mafi sani. Kun ga ra'ayi biyu kenan malamai. Jamhurin malamai sun tafi akan cewa sai bayan kayi sallama. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya tafi akan cewa ƙofa a buɗe take, ko kafin kayi sallama ko bayan sallama. Amma duba da yanayin yadda nassin hadisin ya zo, ra'ayin jamhuri ya fi ra'ayin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Saboda hadisin gashi za mu karanto shi yanzu, za ku ji da salon da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana. Hadisi na 302, malam ya ce rawaina fi sahih al-Bukhari an Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhuma. Mun rawaito hadisi a cikin sahih al-Bukhari daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara musu yarda, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yu'allimuna al-istikharata fil umuri kulliha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana koya mana addu'ar neman zaɓin Allah a cikin dukkanin al'amura. Kasurati min al-Qur'an, kamar yadda yake koya mana sura a cikin Alƙur'ani. Kaga mahimmancin ta kenan, har ta kusa ta zama wannan yana nuna sunna ce mai ƙarfi, tunda yadda annabi yake koya musu Alƙur'ani haka yake zaunar da su ya koya musu wannan addu'ar don kowa ya haddace duk al'amarin da ya taso mai ya je ya biya. Ya ƙulu, yana cewa idza hamma ahadukum bil amri, idan ɗayanku ya himmatu da wani al'amari, ya himmatu yana so ya yi wani al'amari, falyarka raka'ataini min ghairil faridati, sai ya yi raka'a, sallah raka'a biyu ba ta farilla ba. Thumma liyaqul, thumma liyaqul, yayi sallah raka'a biyu. Ina fatan kuna gane, yayi sallah raka'a biyu an gama. In an ce ka yi sallah raka'a biyu sai aka ce thumma, sannan, ma'ana abinda zai biyo baya bayan ka gama sallah ne zai biyo baya, ba a cikin sallah zai zo ba. Inda a cikin sallah ne Sai ya yi amfani da wani lafazin da ba summa ba, sai misali ya ce mutum ya yi raka'a biyu ba ta farilla ba, a ƙarshe sai ya yi kaza, ko a ƙarshen sallar tashi sai ya biya kaza. To amma sai nuna summa, bayan ka gama sallar. Liyaqul, sai ya ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmika, ya Allah lallai ni ina neman zaɓinka da iliminka. Ni ban da ilimi a wannan abin da zan yi, zai amfane ni ko ba zai amfane ni ba, zai zama alkhairi a gare ni ko ba zai zama alkhairi ba, ban sani ba, ban da wannan ilimin. To shi yasa nake neman zaɓinka da iliminka. Wa astaqdiruka bi qudratika, ina neman iko da ikonka, ina neman ikonka. Wa as'aluka min fadlika al'azim, ina roƙonka ya Allah daga falalarka mai girma. Fa innaka taqdiru wala aqdir, domin kai ne kake da iko, ni ba ni da ikon komai. Kai ne kake da ikon ka sa abu ya kasance yadda kake so, a san da kake so, ta yadda kake so, akan wanda kake so. Ni ba ni da wannan ikon. Wa ta'lamu wala a'lam, kai ne ka sani, ni ban sani ba. Wa anta allamul ghuyub, kai ne masanin ababen da suke a ɓoye. Kamar wannan al'amarin da zan yi a ɓoye ne, daidai alkhairi ne ko sharri ne, a ɓoye abin yake, ni ban sani ba, amma kai ka san gaibin. Allahumma, ya Ubangiji, in kunta ta'lam, in ka san anna hadha al'amra khairun li fi dini, wannan al'amarin da zan yi alkhairi ne a addini na, wa ma'ashi, da rayuwata, wa aqibati amri, da makomar al'amarina. Au qala, ko da ya zo nan sai ya ƙara a madadin wa aqibatu amri, sai ya ce au ajili amri wa ajilihi, ko al'amarina na yanzu yanzu ko wanda zai jinkirta, abin da zai zo min yanzu da abin da ka jinkirta min sai daga baya zai zo, kai ka fi sanin menene a cikin wannan al'amarin. Idan ka san alkhairi ne, faqdurhu li, Allah ka kaddara min wannan abin ya same ni, wa yassirhu li, kuma ka sauƙaƙe min shi. Ka san akwai bambanci da an sa abin ya same ka, to ta ya zai same ka? Zai iya samun ka amma sai bayan ka sha wahala. To wannan addu'ar bayan Allah ya kaddara zai same ka, to ya sauƙaƙe maka kuma hanyar samu, ka samu cikin sauƙi. Summa barik li fihi, bayan kuma ka banin, ka sa min albarka a cikinsa. Za a iya baka abin amma ya zama ba albarka kuma. To Allah ya baka, ya sauƙaƙe maka kuma ya sa albarka a ciki. Wannan addu'ar ai bai kamata gaskiya mu ringa wasa da ita ba, duk abin da za mu yi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini, ya Allah in ka san wannan abin da zan yi sharri zai zama muna a addini na, wa ma'ashi, da rayuwata, wa aqibati amri, da makomar al'amarina, aw qala ajili amri wa ajilihi, al'amarina na nan kurkusa ko wanda zai jinkirta, fasrifhu anni, in ka san sharri ne kautar da shi gabarina, kar ya same ni, kautar da shi. Waqdur li alkhaira, ka kaddara min wani alkhairin, haythu kana, duk inda yake, ko da hankali na bai kai ba, tunani na bai je gurin ba, karkatar da ni ka kaddaro min shi, shi ya zo. Idan kuma ka bani, thumma raddini bihi, ka sa na yadda da wannan abu. Duk abin da ka ban a matsayin zaɓin ka ya Allah, kar ka sa na ji ina ma ba wannan aka ban ba, ina ma da kaza aka ban. Duk abin da ka bani ya Allah, ka sa na karɓe shi na yarda, rabona kenan. Qala wa yusammi hajatahu, sai ya faɗi buƙatar tashi. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, ya Allah in ka san wannan al'amarin, zawaji bi wance, auren da nake so ne da wance, ko hadhihi tijarati, wannan kasuwancin, in ba za ka iya ba faɗi da Hausa, Allah yana jin Hausa. Eh, yana da kyau ka nemi wanda ya iya larabcin ya gaya maka Kaza nake so in yi istikhara akai da Allah, menene sunan kaza da Larabci? A gaya ma ka haddace. In ba a yi ba matsala, yi da Hausa. In ka zo wannan gabar faɗar buƙatar taka, Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amr, kasuwancin nan da nake so in fara, sai ka ci gaba da addu'arka. Ina fata an gane. To idan kuka kalli wannan addu'ar ta istikhara, kamar yadda muka faɗa, tana nuna sallamawar bawa zuwa ga ubangijin shi gaba ɗaya. Tana nuna baka da wayo, baka da ƙarfi, baka da dabara, baka da iko, baka da ilimi, ka sallama wa Allah, shine masanin komai, mai ikon komai. Sannan ya ƙara gaya mana, fito mana da abin da na sha gaya muku: in kana da buƙata a gurin Allah, in ka zo, kafin ka gaya wa Allah buƙatar ka, in kana so addu'ar ta karɓu, ka fara girmama Allah, ka kambama shi, ka yaba mishi. Kun ga a nan gurin, kafin ka roƙi Allah, abin da ka fara cewa Allahumma inni astakhiruka bi ilmika, ka jingina wa Allah ilimi, wa astaqdiruka bi qudratika, wa as'aluka min fadlika al'azim. Ina roƙonka, amma baka faɗi me kake roƙo ba sai bayan ka gama kirari. Fa innaka taqdiru wala aqdiru, kai ne ka isa, kai ne mai yi, ni ban iya ba, ba zan iya ba. Taqdiru wala aqdiru, wa ta'lamu wala a'lamu, wa anta allamul ghuyub. Ka zuga Allah, ka kwarzanta Allah, ka girmama Allah. To kun ga sirrin addu'a. Sannan abu na biyu da za ku ƙara hararowa a cikin wannan addu'ar da Annabi ya koya mana sallallahu alaihi wasallam, duk wani abu da za ka yi na rayuwa, kar ka yadda tunaninka ya zama a iya morar duniya ce kawai. Ka fara kallon shi ta mahangar addini: wannan abin zai taɓa addini na ko ba zai taɓa addini na ba? Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini. Addini aka fara ambata saboda shine jigo. In addini zai taɓu, za ka samu duniyar, amma rayuwarka za ta yi kyau, komai naka baje-baje, amma addini ya samu matsala, to gwanda kar ka samu wannan abu. Shi yasa aka fara kawo maka addini, dan ana so kai bawa musulmi komai naka ya zama addinin ka ne priority ɗinka. Komai za ka yi, a duk inda kake, ka ringa takama da addininka, addininka first. Kuma lokacin da iyayenmu da kakanninmu suke a irin wannan tsarin, ba sa kyama ko kunya ko tsoron bayyana addininsu ne a farko a wannan ƙasar. Lokacin duk wani tantiri a ƙasar nan tsoron iyayenmu da kakanninmu yake. Amma yanzu da muke kullum so mutanenmu suke sai sun burge arna, sai ka yi abin da arna za su yabe ka, wai kai baka so a ce mai tsatsauran ra'ayin addini, saboda haka in ka shiga cikinsu ba za ka nuna wata alamar addini ba, sai ka narke. Shi yasa al'ummar ta zama lalatacciya, ba ta da ƙarfi. Ba mu isa mu ɗaga ɗan yatsa bayan sai an lankwasa shi, balla shi ma za a yi a Najeriya, ko ba haka ba ne? To in muna so ƙarfin mu ya dawo, mu fara bawa addinin mu priority. Mu gane cewa akan addini za kowa ya gane cewa akan addinin mu za mu iya ɓatawa da kowaye. Akan addinin mu kowaye kai za mu abin nan da kai. Ba haka har nan suke ba su? Kuna tare da su, ku kuna ɓoye naku, amma su ba za su ɓoye ba. Su da suke kan ɓata ba sa jin ƙyashin su ɓoye su bayyana sai kai. Yanzu wannan ministan na Abuja yana gwamna fa a jihar shi, ya fito ya ce jihar shi jiha ce ta Christianity. Ya yi declaring Rivers State a matsayin jihar Kiristanci. Ya ce kuma baya, "I have no regret." Haka ya faɗa a midiya. Amma aka rasa wani da zai ƙalubalance shi. Aka zo aka ba da sunan shi a cikin ministoci, ba a ƙalubalance shi akan wannan ba. Sai El Rufa'i da ya zo ya ce Muslim Muslim ticket zai yi, aka ba da sunan shi, su kuma suka tashi suka ƙalubalance shi akan Muslim Muslim. Ina musulmanmu da suke wannan majalisar da ba su ƙalubalanci Wike akan waccan maganar ba? Ina fatan kuna ganewa. To al'ummanmu fa kenan, ba za mu taɓa yin ƙarfi ba sai sanda muka dawo kan wannan tsarin, muna ba addininmu priority. A ce yau ga sanatocinmu In matsala ta zo a zaure na majalisa, in matsalar da ta shafi addini ne, a ga ka da tebur an yi kokawa da kai, ka tada jijiyar wuya, kuma gaba ɗayan ku kun haɗe kai, wallahi ba wanda ya isa ya kalli musulmi kallon raini a Najeriya. Babu shi. Mun yi yawan da duk abin da muka tsara a Najeriya shi za a yi, da mun san kanmu. Kuma zaɓen da aka yi na banan ai ya tabbatar da haka, da aka yi Muslim Muslim ɗin, ya nuna muna da ƙarfin da za mu iya. Mu ne ba ma utilizing ƙarfin namu ta yadda ta dace, sai muke watsi da addinin. Kuma wallahi ba za mu taɓa samun ƙarfin ba sai mun dawo kan addinin. Shi yasa a nan gurin a wannan addu'ar aka fara nuna maka addinin ne farko. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairul li fi dini, sannan aka dawo rayuwa, wa ma'ashi wa aqibati amri. Ko me za ka yi, ka fara kallon addininka, maslahar addininka ita ce farko. Ina fata an gane. To za mu ci gaba. Malam ya ce qala ulama'u, malamai suka ce tustahabbu al-istikharatu bis salati wad du'a al-madhkur, mustahabbi ne ayi wannan addu'ar ta istikhara ta hanyar yin sallah da wannan addu'ar da aka ambata. Wa takunu salatu raka'atayn minan nafilati, sallar kuma za ta zamto raka'a biyu ne ta nafila ba ta farilla ba. Wa zahiru, abin da yake zahiri, annaha tahsulu bi raka'atayn min as-sunanin rawatibi, tana samuwa idan aka yi sallar wato raka'a biyu na sunanin rawatib, kamar yadda na ambata mana, ba sai ka zo kayi da niyyar sallar istikhara ba, ko sallar nafila ce kai ta tahiyatul masjidi ko sunanin rawatib, ya halatta a bayan ta ka biyo baya da wannan addu'a, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya kawai kai sallah ba ta farilla ba. Wa bi tahiyatul masjid wa ghairiha, da waninta, minan nawafil, daga cikin sallolin nafila. Wa yaqra'u fil ula ba'da al-fatihati, abin da zai karanta a raka'a ta farko bayan Fatiha, qul ya ayyuhal kafirun. Wa fi thaniya, a raka'a ta biyu, qul huwallahu ahad. Mun yi bayani dangane da maganganun malamai guda uku akan wannan. Walau ta'azzarat alaihi salatu, idan sallar ta ta'azzara, zai yi abin amma yana cikin yanayin da ba zai iya yin sallah ba, istikhara bid du'a, yayi addu'ar ba tare da yayi sallah ba. Saboda me? Larura ce, wani yanayi ne ya sa sallar ba ta samu ba, wai haka kawai ya ji ni ba sai na yi sallar ba, bari in yi addu'ar kawai. Wani uzuri daga cikin uzurrurruka ya bujuro da ba zai iya yin sallah ba, kuma al'amarin yana da muhimmanci a lokacin, zai iya yin addu'ar. Wa yustahabbu iftitahu ad-du'a al-madhkur wa khatamahu bil hamdi was salati wat taslimi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. An so idan ka biya wannan addu'ar da aka yi ta istikharan, ba shi kenan ka gama ba, sai kuma ka biyo baya da yabo da godiya ga Allah da salati da sallamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai dama mun karanta a baya ko, in za ka yi addu'ar bayan ka yaba wa Allah ka kwarzanta mishi a farko, ka biyo baya da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka roki Allah bukatunka, sai ka ƙara rufewa da yabo ga Allah, ka rufe da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ana sa ran wannan addu'ar taka karɓaɓɓiya ce. Thumma innal istikhara mustahabbatun fi jami'il umuri, sannan ita wannan addu'a ta istikhara mustahabbi ne a cikin dukkanin al'amura, kama sarraha bihi nassu hadha alhadith sahih, kamar yadda wannan hadisin ingantacce ya bayyana ƙwaro-ƙwaro. Wa idza istikhara, idan bawaye wannan addu'ar ta neman zaɓin Ubangiji, mada ba'daha, ya ci gaba da al'amuransa bayan yayi addu'ar, lamma lima yansharihu lahu sadruhu, sai zartar da abin da ya ji ransa ya nutsu, ƙirjinsa ya nutsu da shi, abin da ya fi kwanta ma a rai, to shi za ka tabbatar. A nan gurin akwai wata matsala da na manta ban ambata ba a wa'incan matsalolin. Shin idan aka yi istikhara, wani abu kake gani a ce ma ka yi kaza ko kar ka yi kaza? Wani abu ake gani? Ba abin da ake gani. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna maganarsa, a ranka ne za ka ji kawai abin ya kwanta maka ko abin ya fita daga ranka. Sannan za ka iya ba wa wani kuɗi ko ka roƙi wani ya ma istikhara? A'a, kai za ka yi wa kanka.
Duk wanda ka ji ya ce ka zo in ma istikhara, cikin biyu ne: ko dai ƙarya yake, ba ma zai ba, kawai zai ci kuɗin ka ya je ya damfare ka, ko yana neman wani shiga a gurin ka ya ce ai na ma istikhara, ko kuma duba ya ma ba istikhara ba. Akwai bambanci tsakanin duba da istikhara. Duba shine ka je ka kai wa wani ya duba ma, haramun ne, shirka ne. Istikhara neman zaɓin Allah, kai ne za ka yi wa kanka. Shi yasa inda wani ne yake yi wa wani, da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai koya wa sahabbai dan su ringa yi ba, da sai su ringa tahowa, dan ba wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama darajar da zai iya yi maka abu a gurin Allah ya nemo maka in ba wanda ya kusa da Annabi. To sai ba a samu an zo an ce Annabi min istikhara ba, sai dai su zo ya koya musu yadda za su yi istikhara. Wannan yake nuna ba a zuwa gurin kowa ka ce ya ma istikhara. Duk wanda ya ce zo in ma istikhara, ka gane dan damfara ne, damfarar ka zai, cutar ka zai yi. Ina fata an gane. Shine aka faɗa, duk sanda ka yi sallar nafila, in dai ba lokacin da aka hana yin sallah ta nafila ba. Hadisi na 303. وروينا في كتاب الترمذي بإسناد ضعيف ضعفه الترمذي وغيره. من رويته أتكن سنن الترمذي da isnadi mai rauni wanda Imamu Tirmidhi din kansa da waninsa suka da'afa shi. An Abi Bakrin, daga Abubakar, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, haqiqa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kana idza arada al-amra, ya kasance idan ya nufin zai yi wani abu, qala, sai ya ce: Allahumma khirli wa ikhtarli, ya Allah, ga zabi na, ka zaba mu, kamun zabi. Sai dai wannan bai tabbata ba, Annabi baya yin istikhara da wannan lafazin, bai tabbata ba. Na farko da muka karanta ya tabbata. Hadisi na 304. Wa rawaina fi kitab Ibn Sunni an Anas radiyallahu anhu. Mun rawaito a cikin littafin Ibn Sunni daga Anas dan Malik, Allah ya kara mishi yadda, yace: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: ya Anas, ya kai Anas, idza hamamta bi amrin, idan ka himmatu da wani al'amari, fastakhir rabbaka fihi sab'a marratin, ka je ka nemi zaɓin Ubangijinka akan wannan abin har sau bakwai. Thumma Manzur, sannan ka tsaya ka yi duba, ila alladhi sabaqa ila qalbika, menene yafi rinjaye a zuciyarka, fa innal khaira fihi, to alkhairi yana cikin sa. Isnaduhu gharibun, sai dai isnadin sa da'ifi ne, fihi man la a'rifuhum, akwai waɗanda ban san su ba, inji Imam Nawawi a cikin isnadin wannan hadisin. Wannan shine ƙarshen darasinmu na 67. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya damu aladan. Abinda muka yi kuskure, Allah ya fi mana, ya nuna mana kuskuren, ya ba mu ikon gyarawa. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.